Akan Buhari an sha kwata, an yi birgima cikin kwata. Dan Najeriya saurin mantuwa ne da shi. Abin da ke haramun ne an halatta shi. A masallaci an sa waƙar Rarara saboda Buhari ne. Wallahi tallahi. Yanzu ayan da muka gani ran Lahadi a Najeriya ta ishi kowa wa'azi. Ba a taɓa ɗan siyasa a Najeriya kamar Buhari ba. Allah ji shi da rahama. Ba a taɓa mai farin jini kamar shi ba. In akwai kuma ka kawo. Ko su Sardauna ba su yi farin jinin Buhari ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan ya shigo gari kowa ya san ya shigo. Ya yi farin jinin da ya wuce hankali. Da tsofaffi da yara da matasa da 'yan iska da malamai, kowa na son shi. Malami ya hau mimbarin Juma'a ya ce duk wanda ka je yana cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi munafiki ne. Buhari ne alkhairin kawai. Tsabar soyayya. Ku fahimci wannan abin da kyau. Soyayya ce ta sake wannan magana. Idan ka ce Allah mana zaɓi, ya ce munafiki, ba ya son Buhari. Wani addu'a an haramta ta a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? A kan shi an yi tafiya da kafa tun daga Lagos har Abuja. Da kafa saboda ƙaunar Buhari. Akan Buhari an sha kwata, an yi birgima cikin kwata. Duk kun san wannan abu shi. Abin da ke haramun ne an halatta shi. A masallaci an sa waƙar Rarara saboda Buhari ne. Wallahi tallahi. Muka yi magana aka ce Buhari ake waƙa fa, to me laifi malam? Yanzu shi nasiha ake mi. Kun fahimci wannan abin da duka an yi wannan abun, yayi mulkin, yayi mulkin, ya gama, ya koma ga Allah. An tona ƙasa kuma an binne shi kenan. An kulle shafin shi. To wannan wallahi akwai wa'azi cikin wannan abu. Shi yasa ka bi duniya na a hankali. Ƙarshen tika tika tik mutuwa za ka yi.